Yana karanta musu ayoyin Allah. Wannan ayoyi biyu, akwai ayoyi kauniya, akwai ayoyi shar'iyya. Ayoyi shar'iyya Ƙur'ani ya shiga, kauniya kuma yana nuna musu abubuwa da dama da ke faruwa gare shi wanda ke bayyana mu'ujizar annabi. Yana kuma bayyana musu kaza kamar inshiqaqul qamar, ai yana daga ciki. Mimbarinsa da yake khutba a kai na ice, ran da ya bar mimbarin aka masa wani na musamman da ya hau, sai mimbarin ya fashe da kuka. Amma yau limamin ka dan ya bar mimbari an yi sabo, wani kuka zai wa ma zai je yana kuka? Ba ice ba ne kawai, in ya karya je a hura wuta da shi a dafa tuwo, ba shikenan ba? Amma fiyayyen halitta da ya bar mimbarin kuka yake yi. Abu Zarri, Allah ya kara masa ya dace, muna cin abinci da fiyayyen halitta, akwai ran da ya daga loma sai muka ji tana subhanallah, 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 la ilaha illallah. Kaga akwai waɗannan ayoyi ne na mu'ujizat, saboda a cikin ayoyi banda Qur'ani akwai mu'ujizozi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin mu'ujizansa shine Qur'ani, shine ya ce kuma bayan nan wa yuzakkihim, shine na huɗu. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Tsarkakewa biyu, akwai tsarkakewa hissan wa ma'anan, wato yana tsarkake mu physically, inda ya koya mana wanka da alwala da makamantansu. Wankan ma na ibada kala-kala, akwai wankan tsarki a wajen mata, wankan tsarkin ma kusan kala guda uku ne: akwai wankan juma'a, akwai alwala, akwai kuma tsarkakewa da yake spiritually, iya nisantar da mu daga sabon Allah, nisantar da mu daga shirka, nisantar da mu da dukkan wani ma'asiya da Allah bai yarda da shi ba, shine wa yuzakkihim. Sannan na huɗu, wa yu'allimuhumul kitaba, ko in ce na biyar ko, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantar da su Qur'ani da kuma hikima. Shine alkitaba na biyar, alhikima na shida. Yana koya mana Qur'ani kuma yana koya mana sunna tasa. In an ce alkitab ya zo bil ma'arifa kuma aka kira an saukar wa annabi kai tsaye, wannan iya nufin cewa littafin da Allah ya bashi ne. In Musa ne iya nufin Attaura, in Isa ne iya nufin Linjila, in Dawud ne yana nufin Zabura alaihimus salatu wassalam. Idan annabinmu ne iya nufin Alƙur'ani, kamar yadda ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ayan farko a cikin Kahfi. Kaga a nan alkitaban iya nufin Qur'ani ne. Kalman alkitab bil ma'arifa yana bayyana cewa kuma dukkan wani, in wani annabi ne aka kira alkitab aka yi shiru, to duk littafin da Allah ya bashi ya riga ya shiga ciki. Kalmar alkitab ala wazani alfi'al ne. Alfi'al kuma, wazanin alfi'al a wurin malamai na saraf yana zama wazanin alfi'al ai almaf'ul ne. Don haka alkitabun nan zai zama almaktubu ne. Mafhum? Don haka wazanin maktub kuma ya zama ismul maf'ul ne. So da haka me yasa aka kira alkitab da almaktub? Saboda shi littafi rubuta shi ake yi. To in aka rubuta ya zama rubutun shine fi'ili, mai rubutun shine fa'ili, abin da aka rubuta ya zama shine maf'ulun bihi. Don haka kitabun ya zama maktubun. Mafhum? Tayyib. Allah ya bashi alkitab. A cikin dukkan mu'ujizozi na fiyayyen halitta, Qur'ani shine mu'ujiza ta farko, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wal hikima, kiran hikima a wannan wurin kuma iya nufin sunna ingantacciya ta annabin da Allah ya turo, shine ake nufi da alhikima. A duk inda Allah ya kira alkitab ya ce alhikima, inda ya haɗa su wuri ɗaya kuma ya ce ga annabinmu aka bayar, malamai na Ƙur'ani tun daga sahabbai irin su Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud radiyallahu anhum, da wanda suka rubuta tafsirai irin Imamul Baghawi, Ma'alimut Tanzil, irin Abu Abdullah Muhammad bunu irin Imam al-Qurtubi, Muhammad bin Abdullah al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayh cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, haka ko irin su Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, Imam Suyuti rahimahullah cikin Ad-Durr Masu fi Tafsir bil Ma'thur, da makamantansu, dukka sun yi tarayya akan kiran alkitab wal hikima. Hikima a magana mafi inganci na komawa ne zuwa ga karantarwar wannan annabi da Allah ta'ala ya turo. Me dalili? Don sunna na taimaka mana wajen fahimtar Ƙur'ani. Akwai ibadu da dama da har ga Allah sai dai aiwa Ƙur'ani hawan ƙawara, amma ba a fahimta.
Sai an gwama da yadda fiyayyen halitta ya aikata ko ya karantar aka aikata, kuma ba a fahimtar wannan sai an duba yaya rayuwarsa ta kasance. In an duba rayuwarsa kuma, to wannan ya zama sunnarsa ko hadisansa. Shi yasa ba a fahimtar Qur'ani kadai sai an hada da sunna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya sakaro manzansa azzikira litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Aya ta ƙarshe da aran ma ya karanta a jiya cikin Suratul Nahl, aya ta 44. Kaga da ya kira azzikir shine Alqur'ani, sai ya ce don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Ashe saukar da Qur'ani daban, bayaninsa daban. Idan babu bayani fiyayyen halitta ya karantar da Qur'anin, ai da sai a jeho Qur'anin daga sama, kowa ya ta photocopy kawai. In dai abin da ya aikata ba hujja ba ne, maganganunsa ba hujja ba ne, to me zai hana Ƙur'anin kawai a turo shi kawai a ba da shi a tafi? Amma yi shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, yana karantar da Ƙur'ani. Sahabbai su zo su ce masa, menene matsayin kaza? Yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka madha yunfiqun, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil shahril haram. Duka waɗannan suna ta zuwa ne, sai Allah yana ba da amsa, yana ba da amsa, yana ba da amsa, kuma yana bayani. Inda aiko shi babu hikima, ayyukansa da maganganunsa ba saƙo ba ne, da ai ƙur'anin za a miƙo shi ne rana ɗaya, amma ba da shi kawai jumlatan wahida kamar yadda sauran alkutubu samawiya suka sauka. Amma sai aka ɗauki shekara 23 ana saukar da shi. Kuma duk inda Allah ya saukar da alkitab, ya kira alhikima a wurin. Hikima ta zo a Ƙur'ani sau 20, akalla sau 17 bil ma'arifa. A cikin wannan a wuri ɗaya an haɗa da littafi da ake nufi ƙur'ani ne, aƙalla ba zai gaza wurare guda shida ba a Ƙur'ani. Wanda an kira alkitab iya nufin Ƙur'ani, alhikima na nufin sunna ko hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aran ma babu laifi ka nemo mana abin da ya sawaka a Ƙur'ani ko ma dukkaninsu guda shida inda za ka yi taimako, amma ka faro daga can sama ko?
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wannan cikin Bakara aya ta 129, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sai ce me? Wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Kaga yana koya mana Qur'ani da sunna kuma yana tsarkake mu. Nemo ta biyun aran ma.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Bakara aya ta 231, muhalli shahid, wa dhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati. Ashe ya saukar da Qur'ani da sunna ne, sai ce ya idhukum bihi, yana muku wa'azi da wanne? Da su guda biyu. Amma me yasa ya ce bihi? Saboda ba a raba Qur'ani da sunna, kamar yadda ba a raba Allah da annabinsa. Bar wannan wurin, koma Suratul Tauba. Qul abillahi wa ayatihi.
قل أبالله ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Inna afu.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ka jika aikin.
ولو
In haka ne, bari mame da kai baya kaɗan. Ya halifuna billahi lakum liyurdukum.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا.
Ya halifuna billahi lakum liyurdukum.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Kaɗan ja numfashi na sakan 15 kaɗan. Muhallu shahidin, ka koma Tauba aya ta 62, Allah ya ce suna muku rantsuwa, ya halifuna billahi lakum liyurdukum. Suna muku rantsuwa da wa? Da Allah, don su yarda da ku munafukai. Sai ya ce Allahu nawa? Ɗaya. Wa rasuluhu nawa? Sai ya ce a haƙu ayyurduhu, bai ce ayyurduhu ma ba. Wannan ke bayyana ba ka raba saƙon Allah da saƙon annabinsa. Idan ka karɓi saƙon Allah ɗin, ka ce ka ajiye annabin, ta ya aka yi kasan saƙon Allah ɗin? Ta wani hanya ka san saƙon Allah in ka ƙi na annabin? Ai babu wanda ya san Ƙur'anin sai ta hanyar annabin. To aran ma koma waɗancan alkitabu wal hikima ɗin.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
وكان فضل
وكان فضل الله عليك عظيما.
Cikin Nisa'i aya ta 113 ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikimata, ko ya saukar maka da Ƙur'ani da sunna. Mun samu guda nawa? Guda uku. Nemo wani aran ma.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wannan cikin Suratul Ahzab aya ta 34, Allah ya ce wa matan fiyayyen halitta wa dhkur ma yutla fi buyutikunna min wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, shine Qur'ani, sai ce wal hikima da sunna. Mun samu nawa? Okay, sai Jumu'a ko?
Na'am.
Bismillah, ba damuwa.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ka koma Bakara, akwai ɗaya da ka bari. Kama arsalna fikum rasulan.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfuruni. Aya ta 151 a Bakara. So waɗannan kaga duk inda Allah ya kira alhikima, a magana mafi inganci karantarwa ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Allah ya turo shi gare mu ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu in huwa illa wahayu yuha. Duk abin da fiyayyen halitta ya faɗa wahayi aka masa, kamar yadda yake Najmi aya ta 3 da ta 4. A cikin hadisai ya ce inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, ni ɗin nan an bani Qur'ani da wani ilimi kwatankwacin Qur'ani, ba kuma Qur'ani ba. To ina wannan ilimin yake? Wannan hadisi ne a cikin Abu Dawud, hadisi na 4604. An bani Qur'ani da wani ilimi kwatankwacin Qur'ani. Saboda me? Saboda ita ma sunna wahayi ne. Allah ta'ala ya bashi a matsayin wahayi ne. Mafhum? Tayyib. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah Ya rubuta littafi ƙarami a ido amma mai fa'ida matuƙa da gaske, shine Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Wato matsayin sunna a musulunci da bayani akan cewa ba a iya riƙe Qur'ani kadai a wadata daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole sai an duba me ya karantar, duk abin da ya karantar ya inganta, wajibi a yi aiki da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wa in kanu, ko da yake ya kasance, min qablu, gabannin zuwansa. Kalmar min harafin jarri ne, amma me yasa aka ce min qablu? Saboda kalma ce mabniya. Kalmar qablu ba a sa mata kisra, sai a ce min harafin jarri, amma qablu kuma fa mabniya ce, don haka za a batta a nan. Amma inda an samu idafa fa, to zai ɗauki kisra. Ita mabniya in ta zo da za ta zama min qablihim, kamar yadda ya zo a Qur'ani, min qablihim, to a nan sai ya ɗauki kisra. Kamar min haythu, babu shi ma haythu kalma ce mabniya. Don haka wa in kanu, sun kasance, min qablu, gabanin zuwan salafi, suna cikin dalalin, bata, mubin, bata wacce take bayyananniya. Babu kwakwanto a duniya a cikin bata ake gabanin fiyayyen halitta ya zo. Na'am.